إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa da hikimarsa, godiya ta tabbata ga Allah. Babu wani ɗan bida'a da zai taso yana yaɗa wata gurɓatacciyar aƙida a cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kaga Allah subhanahu wata'ala ya tozarta shi, sai kaga Allah subhanahu wata'ala ya tona masa asiri kafin aje ko ina. Wannan ƙa'ida ce ta Allah. Ƙa'ida ce ta Allah. Allah subhanahu wata'ala baya ba wa wani ɗan bid'a dama ya gurɓata wannan lafiyayyen addini, wannan ingantacciyar aƙida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, wannan tafarki na Allah wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ya karantar da al'umma. Allah subhanahu wata'ala yana kare wannan addini. Allah ta'ala yana kare wannan addini na musulunci. Duk lokacin da aka samu wani ɗan bida'a, wani gurɓataccen mutum, gurɓata wannan addini na musulunci, to sai kaga ba a je ko ina ba Allah ya nuna wa mutane al'aurarsa. Sai kaga ba a je ko ina ba Allah subhanahu wata'ala ya tona masa asiri. Kafin a je ko ina zaka ga Allah subhanahu wata'ala ya tona masa asiri. Wannan ƙa'ida ce ta Allah subhanahu wata'ala. To godiya ta tabbata ga Allah. Waɗannan zindiƙai masu wannan gurɓatacciyar aƙida ta cewa a ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a kafirce musu, a raya cewa za a yi bautar Allah da ƙur'ani zalla. Wannan muguwar aƙida wacce ta ƙunshi rushe addinin musulunci, wannan muguwar aƙida wacce ta ƙunshi gurɓata addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan muguwar aƙida wacce ta ƙunshi rushe musulunci baki ɗayansa, Allah subhanahu wata'ala ya tona mata asiri ba a je ko ina ba. Da haka muna yabo, muna jinjina, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ta'ala ya tona musu asiri ba a je ko ina ba. Da wani abu ƙanƙani, da wani abu ƙanƙani ya faru, Allah ya tona musu asiri. Har yanzu asirinsu ne yake tonuwa, mutane suna gane cewa ashe maƙaryata ne, ashe mayaudara ne, ashe zindiƙai ne, ashe maƙiyan Allah ne, ashe maƙiyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ashe ba su da alaƙa da addini, ashe matsiyata ne, ashe Allah ya tsebe musu albarka, ashe maƙiyan Allah ne masu yaƙar Allah da manzansa da muminai. Ba a je ko ina ba Allah ya tona musu asiri, aka gane tatattun zindiƙai ne. Wai abu ne ɗan ƙanƙani fa nake gaya muku jama'a. A nan jihar Kaduna kawai sai wasu masu irin wannan aƙida, an riga an ɗora su akan aƙidar, an ce musu su ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yadda. An ce musu za a yi addini, addinin da babu ƙala Rasulullah a cikinsa, suka ce sun yadda.
Wai addinin musulunci ne wai amma babu ƙala Rasulullah a cikin addinin gaba ɗaya. Daga farkon addinin har ƙarshen sa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wai bai da dama ya ce komai. Addini ne amma babu ƙala Rasulullah. Kuma wai aka ɗora su akai suka ce sun yadda. To a nan jihar Kaduna da Allah ya tashi tona musu asiri, sai wasu daga cikin ɗalibansu wanda suka yadda da wannan aƙida tasu, sai suka nemi kare sai suka yanka. Suka ce domin zahirin Alƙur'ani da ayoyin Alƙur'ani ba inda ayoyin Alƙur'ani suka yi ishara cewa ita wannan dabba kare kenan, ba inda ayoyin Alƙur'ani suka yi ishara cewa haramun ne a yanka a ci. Babu. Kuma gaskiya suka faɗa, wallahi gaskiya ne. Abinda suka faɗa gaskiya ne. Domin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ne suka haramta mana kare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya haramta wa musulmi naman kare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ingantattun hadisansa shine ya ce kullu zunabin, kullu dhinabin min as-sibaa wa kullu dhi makhlabin min at-tuyur fa huwa haram, aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya hana cin naman kare da sauran dabbobi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin haramcin su. To abin da waɗannan yara ɗalibai cikin tafiyar Tatsine, abin da suka faɗa na cewa Alƙur'ani bai haramta cin naman kare ba, gaskiya ne. Babu inda wata aya ta Alƙur'ani ƙarara tace cin naman kare haramun ne. To bisa ga tsari na addinin Tatsine, duk abin da Alƙur'ani bai haramta ba, to hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su isa su haramta ba. Domin su hadisan manzon Allah sun riga sun soke su, sun ƙaryata su, sun kafirce musu. Suna raya cewa za su yi addini, addinin da babu ƙala Rasulullah a cikinsa. Kaga daga jin wannan ka san tsinannu ne, la'antattu ne. Daga jin kaji mutum ya ce ma wai zai yi addini, wai babu ƙala Rasulullah, ka san tsinanne ne. Ula'ika allazina la'anahumullah, waɗannan su ne Allah ya tsine musu albarka. Daga jin wannan ka san tsinanne ne mutum. A yi addinin musulunci babu ƙala Rasulullah, a yi addinin musulunci a gama ba inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce komai. Kai ka san wannan ba musulunci ba ne, ƙarya ne. Ka san wannan ba musulunci ba ne, ƙarya ne. Dan haka jama'a, waɗannan ɗalibai mabiya su jagororin aƙidar Tatsine, sai suka fito suka gazgata, suka yadda da wannan aƙida cewa a yi musulunci ba manzan Allah a cikin musuluncin. A yi musuluncin manzan Allah bai da dama ya ce komai. To ya za a yi? Aka zo maganar kare, suka ce ba su ga inda Allah ya haramta kare ba. Balma abin da suke gani ayoyin Alƙur'ani suna nuna cewa kare ɗin ba haramun ba ne. In dai za a yi addinin tatsinan, addinin tatsine wanda ya ce a ƙaryata hadisan manzon Allah a ce ƙur'ani zalla, to in dai ƙur'ani zalla ne to kare halal ne. Saboda me? Saboda ayoyin ƙur'ani su suka nuna haka. Ba yanda za a yi ka haramta naman kare sai idan ka yi imani ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ba ta muna fahimta. Allah ta'ala ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bi. Allah ta'ala ya ce qul, manzon Allah ka ce wa mutane la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu, ka ce ban samu ba cikin abin da Allah ya yi min wahayi, ban samu Allah ya haramta wa mutane su ci wasu abubuwa ba idan ba waɗannan guda uku da aka ambata ba. Ƙul, ka gaya wa mutane cewa ba abin da Allah ya haramta musu idan ba abu uku ba. ‘Yan tatsi ne, wannan ayar Ƙur'ani ce ko ba ayar Ƙur'ani ba? Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin. Abu uku ne kawai Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa mutane su kaɗai Allah ya haramta. Manzo Allah kuma ya ce musu ni Allah bai mun wahayi cewa ya haramta wani abu ba idan ba ukun nan ba. Waɗannan guda uku kacal Allah ya haramta muku. Qul la ajidu, ban samu ba, babu a cikin Qur'ani. Allah bai haramta ba cikin Qur'ani, Allah bai haramta a ci wani abu ba cikin Alƙur'ani idan ba abu uku ba. Allah ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu illa yakuna maitatan aw daman masfuhan. Illa yakuna maitatan, idan ba mushe ba, sai ko idan ba mushe ba to sai jini mai kwaranya, aw lahma khinzirin, to sai naman alade. Allah ya ce ka gaya wa mutane abubuwa ukun nan kacal Allah ya haramta. Shi yasa wata ayar Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi faman ittara ghayra bagin wala adin fala isma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Ta cikin suratul Baqara kenan. Wato inna ma harrama alaikumul maitata, kadai kacal Allah ya haramta muku mushe, waddama da kuma jini, shine daman masfuhan din can na suratul An'am, wato jinin da yake kwaranya. Ina fata muna fahimta, amma ba wai jinin da yake jikin nama ba bayan an yanka dabba. Eh, ba wannan wanda yake dan makalewa a jikin tsoka ba bayan an yanka dabba, a'a, wanda yake kwaranya lokacin da ake yanka ta. Shi yasa dai a cikin suratul An'am din sai Allah ta'ala ya ce au makhtalata bi'azm, abinda ya gauraya da kashi, jinin da yake gaura yake jikin kashin dabba, ba shi ake magana cewa haramun ba. A'a, wannan jini da yake kwaranya a zamanin jahiliya har yanzu maguzawa suna yi, suna tare shi ne su busar da shi, sai ya zama kama hanta, sai ya zama kama nama, suna dafawa suna ci. Ina fata muna fahimta jama'a. Da haka idan dai an ce Qur'ani zalla ne, to ayoyin Alqur'ani sun ce qul inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinzir wama uhilla li ghairi llahi bi. Allah ya ce waɗannan abubuwa da aka lasafta guda uku su kaɗai ne kacal, su kaɗai Allah ya haramta muku. A wani wajen Allah ya ce ka gaya musu cewa ban samu ba, la ajidu fi ma uhiya ilayya, ban samu ba cikin abin da Allah ya yi mun wahayi, muharraman, wani abinci wanda Allah ya haramta, ala ta'imin, ga wanda zai ci, ya ta'amuhu, cewa kada ya ci, babu, ban samu ba, illa ayyakuna maitatan, sai idan wato gawa ce, mushe ne, audaman masfuhan, ko kuma jini ne mai kwaranya, aula khinzirin, ko kuma naman alade ne. Fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghairi llahi bi. To kaga jama'a, bisa ga doron aqidar tatsine, kare zai zama halal ko zai zama haram? In dai aka ce a ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya za a yi? In dai an ce a ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ce hadisan manzon Allah ba su da dama su shar'anta komai, Ƙur'ani ne kaɗai yake shar'anta shari'a, amma su hadisan manzon Allah ba su da dama su ce halal, ba su da dama su ce haram. In dai haka lamarin yake, to babu yanda za a yi a samo fatawar cewa naman kare haramun ne. In dai aka ce da Ƙur'ani kaɗai za a dogara, To dole ne a ce naman kare halal ne. Eh, ina faɗin wannan bisa ga aƙidar 'yan tatsi ne, amma mu bisa ga aƙidar mu ta ahlus sunna, ai mun gaya wa jama'a cewa Ƙur'ani ne ya riƙe hannunmu ya ɗora akan hadisan manzon Allah. Don haka mu Ƙur'ani muka bi, Ƙur'ani kuma ya kama hannunmu ya ɗora akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce mu bi su sallallahu alaihi wasallama. Ina fata muna fahimta. Allah ta'ala shi ya ce mana wa in tuti'uhu, wa in tuti'uhu. Wannan lamirin kowane ne ka samu a faɗin duniya, inda ana zancen tafsiri, wannan lamirin na Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Wa in tuti'uhu, Allah ya ce in dai kuka yi wa manzan Allah biyayya sau da ƙafa, tahtadu, kun shirya, in ji Allah. Allah ta'ala ya ce a bi shi, a yi masa biyayya. Allah ta'ala ya ce ƙul ati'u Allah war rasul. Allah ta'ala ya ce may yuti'ir rasul faqad ata Allah. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul. Allah ta'ala ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an allazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumit fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummiyyi allazi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu. Allah ya ce wattabi'uhu, ku bi manzan Allah sau da ƙafa, la'allakum tuflihun, don ku samu rabauta. Ba a rabauta, ba a rabauta sai da biyayya ga manzan Allah. Amma waɗannan tatattun tsinannu, waɗannan cikakkun la'anannu suka zo suna koya wa mutane wai a ƙaryata hadisan manzan Allah. Ya Allah, ka saukar da tsinuwarka ga duk wanda ya yaɗa wannan kafirci a cikin wannan al'umma ta manzan Allah. Ya Allah, duk wanda ya kira zuwa ga kafircewa manzan Allah da ƙaryata hadisan manzan Allah, ya Allah, idan mai shiriya ne, Allah ka shiryar da shi. Allah, idan bai da rabo cikin shiriya, ya Allah ka tozarta shi, Allah ka ɗaiɗaita shi, Allah ka tsine masa albarka, ka nuna mana ayarka a kansa. Ya ƴan uwa musulmi, ku ce amin akan wannan addu'a, Allah ya amsa ta. Ku ce amin, Allah ya tsine waɗannan matsiyata albarka. Kuna yaɗa kafirci, kuna yaɗa zindiƙanci a cikin al'umma. Waɗannan tatattun matsiyata, shi yasa muke sa ƙafar wando ɗaya da ku. Shi yasa muke sa ƙafar wando ɗaya da ku. Babu yanda za a yi muna raye a yaɗa wannan iskanci da wannan kafirci. Kuna ɗiban mahaddata alƙur'ani, kuna dilmiyar da su, kuna halakar da su. Kuna ɗiban alarammomi waɗanda za su yi wa addinin musulunci hidima, waɗanda addinin musulunci zai yi alfahari da su, mahaddatan alƙur'ani waɗanda za su yi hidima ga addini, waɗanda za su karantar da addini, waɗanda za su zama koyi ga sauran ‘'yan uwa musulmi, waɗanda za su yi amfani wajen kiran al'umma zuwa ga wannan musulunci da karantar da shi. Amma jama'a, waɗannan tsinannu, waɗannan la'antattu suka dinga ɗiban waɗannan alarammomi suna jefa su cikin wannan kafirci. Ya Allah, ka saka musu gwargwadon abin da suka cancanta. Ya Allah, ka saka musu gwargwadon abin da suka cancanta. Abin takaici da bakin ciki. Abin takaici da bakin ciki. A wayi gari a ce a wannan ƙasa tamu, a wannan yanki namu wanda ya fi ko'ina alfahari da addini da musulunci, a samu waɗannan gurɓatattu, a samu waɗannan matsiyata, a samu waɗannan shaiɗanu suna ɗiban mahaddata alƙur'ani suna gurɓatar da su, suna halakar da su.
Idan mahaddacin Alƙur'ani ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzon Allah, to wa zai gazgata Allah da manzansa? Idan aka ɗauki alaramma ya ƙaryata Allah, ya yi ridda daga addinin musulunci, ya ƙaryata hadisan manzon Allah, to wane ne zai gazgata Allah, wa zai yaɗa addinin Allah? Ina so jama'a ku gane girman sharrin waɗannan mutane. Jama'a, ina so a fahimci wanne irin sharri waɗannan matsiyata, waɗannan tsinannu suke ƙoƙarin yaɗawa a cikin al'ummar manzon Allah. Wanne irin sharri suke so su dasa a cikin al'umma. Ana ɗiban mutane masu alkhairi, alarammomi, alarammomi, mutanen Allah, mutanen Allah, mutanen manzon Allah, ahlullah wa khassati, keɓantattun Allah, mutanen Allah, mahaddata maganar Allah, waɗanda suka haddace maganar Allah, suka zauna suka haddace littafin Allah, a dinga ɗiban waɗannan mutane ana jefa su cikin kafirci da zindiƙanci. To jama'a, yanzu ni na fito ne ina so idan waɗannan mutane sun haifu, idan waɗannan zindiƙai suna da uwa da uba, idan an shafa fatiha an ɗaura auren iyayensu, ina nufin waɗannan jagorori na wannan kafirci, su fito mana duniya ta gane wane ne yake kan musulunci, wane ne yake kan kafirci, wane ne yake kan musulunci, wane ne yake kan kafirci. Ina waɗannan jagorori na wannan aƙidar? A ina za mu haɗu da ku ne wa ayyuhsharan nasu duha? A ina za mu haɗu da ku ne a yi karan batta, a gwabza karo tsakanin musulunci da kafirci? A ina za mu haɗu da ku a gwabza karo tsakanin addinin musulunci da kafirci da zindiƙanci? Ku ga wane ne zai yi nasara? Ku ga wa inna jundana lahumul ghalibuna. Ku ga kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Ku ga ayar Allah. Idan kun haifu mana, ku gaya mana inda za mu haɗu da ku. Wa ayyuhsharan nasu duha. Ku gaya mana mana ku zo mu haɗu da ku. Idan ba haka ba, Allah ya tsine wa wanda yake karɓa, Allah ya tsine masa albarka. Wanda yake amsa wannan tattaunawa da za a gano gaskiya da ita, ya Allah ka tsine masa albarka. Matsiyata, mayaudara, masu cutar al'umma, maha'inta, jagorori na shirka da kafirci. Me yasa ba za ku zo ku amsa wannan ƙalubalen ba? Me yasa ba za ku zo ku amsa wannan ƙalubalen ba? A gane musulunci, a gane kafirci. Me yasa ba za a zo a gwabza karo tsakanin imani da kafirci ba? Kuna ɗiban alarammomi waɗanda za su zama jagorori ga musulunci, abin alfahari ga musulunci, kuna kafirtar da su. Kuma kun ƙi yadda a zo a tattauna gaba da gaba da ku. Kun ƙi yadda a zo a tattauna gaba da gaba da ku. Me yasa ba za ku fito ba a gane inda ake ciki? Jama'a, mu koma kan waccan magana da muke yi. Idan aka ce iyakacin ayoyin Alƙur'ani su kawai za mu riƙe mu yi addini da su, ba ma buƙatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yi mana jagoranci don fahimtar ayoyin Alƙur'ani, to wannan na rantse muku da girman Allah babu wani kafirci a doron ƙasa da ya kai wannan. Babu wani kafirci, ko Fir'auna ba zai kai ka kafirci ba in dai ka faɗi wannan maganar. Ko Fir'auna albarka. A ce maka wai za a yi addinin musulunci, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai isa yayi mana jagoranci don fahimtar ayoyin Alƙur'ani ba, maganganunsa daidai suke da waƙoƙin Shata.
Maganar da ta fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kama waƙar shata take, ba ta da mahalli a cikin addini. Maganar manzon Allah daidai take da maganar kowa, ba ta da matsayi a addini, ba za ta yi jagoranci don fahimtar ayoyin Alƙur'ani ba. To na rantse muku da Allah, babu wani kafirci a doron ƙasa da ya kai wannan. Babu wani kafirci a doron ƙasa da ya kai wannan. Wannan ita ce magana, babu daɗi babu ragi. Ina fata muna fahimta. Abin takaicin shine da a ce waɗannan jagorori na wannan kafirci, waɗannan 'yan tatsi ne, su Masussuka, su wannan Kashinawi ɗin yanzu da za mu danna sautinsa, su ɗan gungu, su wane ne wani a nan Kano mai risala, masu dai wannan jagorancin wannan aƙida ta kafircewa Allah, ta ƙaryata Alƙur'ani, wannan aƙida ta tsantsar zallar kafirci, na rantse da Allah arna ne. Masu wannan aƙidar da a ce za su amsa a zo a tattauna akan idon duniya, to da sun taimaka wa jahilan da suke bin su. Da sun taimaka wa jahilan da suke bin su, domin lokacin da za a gwabza ido da ido ɗin nan, to a wannan lokaci za a ware ne tsakanin zare da abawa, za a rabe ne tsakanin wato aya da tsakuwa, za a bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Da za su amsa, da za su amsa, amma ba za su amsa ba, ba za su amsa ba. Haka suke so su ci gaba da batar da waɗannan jahilai, haka suke so su ci gaba da batar da waɗannan jahilai. To Allah subhanahu wata'ala ya fi ƙarfinsu, Allah subhanahu wata'ala ya mana maganinsu, Allah ta'ala ya ƙwaci waɗannan alarammomi da waɗannan jahilai da suke bin su akan wannan aƙida. Allah ta'ala ya ƙwato su daga wannan kafirci. Allah ta'ala ya tsamo su daga wannan kafirci da ni'imarsa. Allah ta'ala ya ƙwato su da ƙarfinsa da ni'imarsa. Ba za su yadda a zo a zauna ba, ba za su yadda ba. Da za su yadda da sun hutar da mu, da za su yadda da an samu nasara. Abinda muke cewa shine, Allah ya ce, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu illa ay yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bi. Wannan ayar idan ɗan tatsi ne a jihar Kaduna ya ja wannan ayar ya ce kare halal ne, to ba yanda za a yi a ƙaryata shi sai idan an yi imani da hadisan manzon Allah. Idan ɗan tatsi ne ya jawo ayan nan, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman. Idan ɗan tatsi ne ya karanta ayan nan, ayar ta ce ba abin da Allah ya haramta a ci idan ba abu uku ba, kuma ba kare a cikin wannan abu uku. Kuma ayar ta ce abu uku kacal Allah ya haramta a ci, daga mushe sai jinin da yake kwaranya sai kuma naman alade. Abu uku kacal Allah ya ce ya haramta cikin Alkur'ani. Idan ɗan tatsi ne ya ja wannan aya ya karanta, ya ɗauko kare ya yanka, to ba yanda za a yi a ƙaryata shi idan ba a yi imani da hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Amma a ƙaryata shi kuma a ce wai ba a yi imani da hadisan manzon Allah ba, to wannan zunzurutun iskanci ne wanda ban taɓa gani ba a doron ƙasa. Bari ku ji iskancin da wannan Kashinawi ɗin yake yi. Shi ma muna aika masa goron gayyata, ya zo mu tattauna akan yaban Muhammadu Marwa mai tatsi ne, mai shan jinin mutane da aka yi shekara 45 a nan jihar Kano, ɗan ƙasar Kamaru, matsafin nan da aka yi nan a jihar Kano, wanda ya zo yana shan jinin mutane a nan. Gwamnatin Najeriya ta tada sojoji suka yaƙe shi har aka kashe shi. Wannan Kashinawi ya fito ya ce an zalunce shi, an zalunci Mai Tatsi ne, wannan matsafi mai shan jinin mutane.
Har yanzu inda aka yi yaƙin fa, har yanzu alamun harbe-harbe inda harsashi ya ɓula har yanzu fa yana nan a nan ƙofar Wambai fa, a unguwar Mai Malafa. A nan ƙofar Wambai fa har yanzu duk wani gini da aka harba da harsashi har yanzu fa wurin yana nan. Shekara 45 kenan. Amma yau ya fito ya ce gwamnati ta zalunci Mai Tatsine. To bari ku ji abin da yake faɗa akan kare. Mu ji zai yi ta maza ya amsa ya ce mu zo mu same shi har Katsina. Ni kun san ni raina ba bakin komai yake ba fa. Ni ban ɗauki rayuwata komai ba. Ban ɗauki rayuwata komai ba. In dai akan tafarkin kare addinin Allah ne da yaɗa addinin musulunci, ni rayuwata ba komai ba ne. Wallahi jini na ba komai ba ne. Jini na ni bai ba komai ba ne. Na yadda jini na ya salwanta in dai akan kare addinin Allah ne, da faɗa da waɗannan matsiyata, da faɗa da waɗannan zindiƙai, da faɗa da waɗannan arna masu yaɗa kafirci a cikin al'ummar manzon Allah, wallahi ni jini na ba komai ba ne. Ka gaya min inda kake a jihar Katsina, wallahi zan taka in zo, na rantse da girman Allah. Ɗan halak shi zai fasa, ɗan halak ka fasa. Bari ku ji abin da yake cewa.
Kuma muna faɗa da babban murya, mutane al'umma su ji, wanda duk yake da'awar cewa yana wannan makarantar amma aka same shi da irin waɗannan munanan ɗabi'un, to ba namu ba ne. Ba koyar da mu waɗannan ɗabi'un ba munana, ballanta namu koyar da wasu. Bal mu abin da aka koya mana shine mu yi mu'amala da kowa gwargwadon matsayinsa. Wanda duk ya zo ya ci kare ya ce almajirin Alkashinawi ne, ka ga masa Alkashinawi ya ce ƙarya yake.
A'a, to ai ba zancen ƙarya yake yi ba. Ai ba zancen ƙarya yake yi ko gaskiya yake yi ba. Ai ba wannan ake magana ba. Ana maganar aƙidar Tatsine tana nuna halaccin kare ko ba ta nunawa. Aƙida ta ƙaryata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana nuna naman kare halal ne ko ba ta nunawa. Amma zancen wai Kashinawi ya ce ko kai za a jira kai magana, kai da kace Qur'ani zalla, ka ce Qur'ani zalla, ka ce kada a jira manzon Allah ma yayi magana, kuma kai za a jira ka? Kai wani irin dan iska ne? Wani irin dan iska ne kai? Sai sun jira sun ce Kashinawi ya ce tukunna? Ka ce manzon Allah ba kowa ba ne addinin musulunci, ba a jiran yayi magana, kai ne yanzu sai an jira ka yi magana? Har wai ma wai an maka ƙarya, wai wannan ba fahimtar ka bace? Kai da kace Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai da dama shi ma ai aiki da fahimtar sa, kuma saboda tataccen ɗan iska ne kai, yau kai ne kake nuna cewa wai fahimtar ka wai a jira ka. Kaga ƴan iska, kaga marasa mutunci, wai an masa ƙarya, wai ba karantawarsa bace. Kai dama addini da ashe addini dama yana jiran karantarwar wani. Kace Qur'ani zalla, to me ala in aka ce Qur'ani zalla, uban waye ce ma ana jiran ka kai magana? Ka ce Qur'ani zalla, to me kuma karantarwar Kashinawi ko ba Kashinawi ba? Ai shikenan Qur'ani zalla, waye ce kuma za a jira ka? Wai bare ka ce an ma ƙarya, wai an ma ƙarya, wai kaji dan iska, wai ba shi ba ne, wai wallahi wai ba karantarwarsa bace. Kai da kace Qur'ani zalla, kace manzon Allah ma bai isa ya karantar ba, manzon Allah ma bai isa ya jagoranci ba ai fahimci Alqur'ani, kuma yau kai ne kake cewa wai kai ma wai jagora ne na fahimtar Alqur'ani. Wai wasu in suka ce su mabiyanka ne wai ƙarya suke yi? A'a,
Ƙarya yake. Domin zantukan suna ta fitowa, mutane da yawa suna shiga cikin ƴan uwa wanda suka fara fahimtar da'awar Qur'ani, sai mutum ya shiga sai ya ce maka ai almajirin Alkashinawi, ai cewa almajiri na. Da yawa suna ƙarya da ni cewa almajiri na ne.
Wanda ya zo ya ce maka almajiri na ne, amma kaga sallar shi ta sha bamban da irin taka sallar, kaga azhar ta yi bai yi huɗu ba, la'asar bai yi huɗu ba.
Ni wallahi tallahi ban san waɗanne irin jakuna ne waɗannan mutanen ba. Ban san waɗanne irin jakuna Allah ya halitta ba. Kai da ka rusa wannan fahimta kuma yau ka zo kana gina ta? Kai da ka ce addini baya buƙatar wani jagora wanda za a ce shi ake bi. Kai da ka ce ba addini baya buƙatar wani jagora wanda zai wa mutane jagoranci, mu ce shi muke bi ya koya mana ya za mu fahimci Alƙur'ani, ka ce ƙarya ne babu wannan, har manzon Allah ma ka ce bai isa ya jagoranci a fahimci Alƙur'ani ba. Yau kai ne kuma kake cewa wai wasu mutane wai suna ƙarya suna cewa su ɗalibanka ne, amma idan an ga sun saba wa fahimtar ka to ƙarya ne ba ɗalibanka ba ne. Au. Wato addinin musulunci dama yana buƙatar ya zamana kana da wani wanda kake bi akan fahimtarsa, ta yanda idan wani ya jingina kansa zuwa ga addinin musulunci baya kan fahimtar ka to ba mabiyinka ba ne. Ku da kuka ce a ƙaryata manzon Allah, a kafircewa manzon Allah, kuka ce a ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yau ku ne kuke tabbatarwa kuna da mabiya waɗanda ku ne kuke musu jagoranci na fahimtar Alƙur'ani. Bayan kun ce manzon Allah ma bai isa ya jagoranci a fahimci Alƙur'ani ba, Allah ya tsine muku albarka. Allah ya tsine muku albarka, ya ku taron zindiƙai, ya ku taron ƴan tatsine. Haka kuke yaudarar alarammomin nan, kuna wasa da hankalinsu. Dan kun gansu ƙidahumai, dan kun gansu ƙauyawa, kun gansu gidadawa, kun gansu ba su da fahimta. Shine kuke wasa da su haka cikin addini? Shine kuke wasa da su irin wannan wasa? Ku da kuka ce ma manzon Allah ma ba za a bi shi ba, yau kai ne kake bayanin cewa wai wannan almajirinka ne, wasu sun yi ƙarya su mabiyanka ne. Wa ya gaya ma ana buƙatar ka a cikin addini? Bare wani ya ce ya yi ƙarya ko ya yi gaskiya in ya ce shi ɗalibinka ne. Ai ba a buƙatar ka, kai da kace ba a buƙatar manzon Allah ma, kaga ɗan iska? Ba a buƙatar manzon Allah kuma yau ana buƙatar ka, har kana kore wasu wai ƙarya suke yi ba ɗalibanka ba ne. To uban wa ya ce ana buƙatar ka a cikin addini? In sun zama ɗalibanka uban me za ka yi musu? Kana ganin wai za ka koya musu su fahimci Alƙur'ani? To kai da kace ma manzon Allah bai isa ya koya musu ba, kai ne yau za ka koya musu? Kaga matsiyata marasa albarka. Idan akwai wanda ya haifi a cikinku, ina so ku amsa wannan goron gayyata da nake aika muku. Idan akwai wanda ya mace ta tsuguna ta haifa, kuma ta haife shi akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za a samu wanda zai amsa wannan gayyatar tawa ba ne? Babu ɗan halak a cikin ku, ya ku taron matsiyata, ya ku jagororin 'yan tatsi ne, ya ku jagororin kafirci, babu wanda zai amsa wannan gayyata a cikin ku. Ku gaya min inda kuke a faɗin Najeriya ku gani. Ka duba ka ga iskanci da rainin hankali. Kai kai.
Muna faɗa da babban murya, mutane al'umma su ji, wanda duk yake da'awar cewa yana wannan makarantar amma aka same shi da irin waɗannan munanan ɗabi'un, to ba namu ba ne. Ba a koyar da mu waɗannan ɗabi'un ba munana, ballanta namu koyar da wasu. Bal mu abin da aka koya mana shine mu yi mu'amala da kowa gwargwadon matsayinsa. Wanda duk ya zo ya ci kare ya ce almajirin Alkashinawi ne, ka gaya masa Alkashinawi ya ce ƙarya yake. Ƙarya yake.
Ba ƙarya yake kawai zaka ce ba. Ka ce a'a ga ayar da ta ce ƙarara kare haramun ne. Haka zaka ce kawai. Idan baka kawo ayar da ta ce kare naman kare haramun ba ne ƙarara, Kace a'a, kai ne ka fahimto, kai ne ka kurɗa, ka sakaɗa, ka shiga cikin ayoyin Alƙur'ani, ka tono, ka gano, kake so ka ɗora ɗalibanka akan wannan fahimtar. To in dai haka ne, to ka ƙaryata kanka, ka kuma rusa addininka, addinin da ka gina shi akan ƙaryata hadisan manzon Allah. Domin ba za ka sa mutane su ƙaryata hadisan manzon Allah da suke musu jagorancin fahimtar Alƙur'ani kuma kai su zo su gazgata ka ba. Ba za ka hana mutane su riƙe hadisan manzon Allah don su yi musu jagoranci ba. A ajiye hadisai a zo a dawo bayanka, kai ne za ka yi musu jagoranci a fahimci Ƙur'ani daidai. In kai wa mutane haka, baka ɗauke su masu hankali ba. Idan kai wa alarammomi wannan fahimta, gaskiya baka ɗauke su masu hankali ba. Ka hana su su riƙi hadisan manzon Allah jagorori na fahimtar Alƙur'ani, ka ce a ajiye hadisan manzon Allah, hadisan manzon Allah ba su isa su jagoranci a fahimci Ƙur'ani daidai ba. Kai kuma yau ka fito ka bugi ƙirji ka ce kai za ka yi jagoranci a fahimci Alƙur'ani daidai. Ba ka yi wa alarammomi adalci ba. Ba ka yi wa alarammomi adalci ba idan kana da hankali, idan su ma suna da hankali masu binka.
Kuma muna faɗa wanda duk ya zo ya ci kare ya ce almajirin Alkashinawi ne, ka gaya masa Alkashinawi ya ce ƙarya yake.
To shi addini wa ya gaya ma yana buƙatar Kashinawi? Addinin da kuka ce ma baya buƙatar ƙala Rasulullah, addini da kuka ce baya buƙatar manzon Allah ma gaba ɗaya, to yau wa yake buƙata ma sai ya ce yana da alaƙa da kai sannan zai yi addini? Kai da kace kawai Ƙur'ani zalla, ba Ƙur'ani zalla kace ba, wato duk inda nake a duniya kawai in ɗauki Ƙur'ani shi kenan ba ni da matsala. Amma kuma yau ka zo ka ƙara da Ƙur'ani da fahimtarka, yanzu ba zan zama akan daidai ba sai na haɗa da Ƙur'ani da yanda ka fahimta. Kaga ka ƙaryata kanka, ka ƙaryata kanka da kace Ƙur'ani zalla, ka ya tabbata ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Yau ka zo kana cewa kana da mabiya, kana da kuma waɗanda ƙarya ne ba mabiyanka ba ne. Addini dama yana da buƙatar sai an bi ka. Kashinawi, Kashinawi, addinin musulunci yana buƙata sai an bi ka dama. Dama addinin musulunci yana buƙata sai an bi ka. Bare ka ce wani wai ƙarya yake baya binka, wani kuma da gaske yana binka. Kai uban waye a cikin addini? Uban waye kai a cikin addinin musulunci? Kai da kace manzon Allah bai isa ba, kace hadisan manzon Allah ba su isa ba, Qur'ani zalla. Yau kai ne kuma kake nuna kai ka isa? Kai ka isa har kana cewa wasu ƙarya suke ma wasu bi ka ba. Wa ya gaya ma ana buƙatar ka a addini ma kai gaba ɗaya Kashinawi? Jawo mana ayar da ta ce ana buƙatar ka a addini. Tsaya mu tsaya ma yanzu, ba ma zagi ba baƙar magana. A cire zagi da baƙar magana. A ina ne, wace aya ce ta ce ana buƙatar a zama, ana buƙatar ka kai Alkashinawi? Wa ya gaya maka? Gaya mana ayar da ta ce muna da buƙatar ka. Muna da buƙatar ka a cikin addini, bare ya zama mun yi daidai, bare ya zama akwai waɗanda suke ɗalibanka da waɗanda ba ɗalibanka ba. Waye kai a cikin addini gaba ɗaya? Waye kai a cikin addinin? Kawo mana ayar da ta ce a bi ka a cikin Alkur'ani. Ayoyi sun zo sun ce abu manzan Allah, ka ce ba za a bi shi ba. To gaya mana ayar da ta ce a bi ka kai Alkashinawi. Bare ka ce wai wasu wai ƙarya suke yi, wai ba mabiyanka ba ne. Jama'a ku duba ku ga rainin hankali da rainin wayo. Allah ya ce ƙarara abu manzan Allah. Allah ya ce wattabi'uhu la'allakum tuflihun. Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Allah ya ce abu manzan Allah. Allah ya ce idan aka wa manzan Allah da'a an shirya. Waɗannan zindiƙai suka shinawi, waɗannan jagorori na kafirci suka zo suka ƙaryata waɗannan ayoyi, suka ce ba za a bi manzan Allah ba, suka ƙaryata hadisan manzan Allah. Kaji yau Yau wai shine wai ya naɗa kansa wai a bishi, har yana cewa wai wasu wai ƙarya ne, wasu ƙarya suke yi, wai ba mabiyansa ba ne. Wai ga yanda za a gane ɗalibansa, mabiyansa, ga kuma yanda za a gane waɗanda ba ɗalibansa ba, ba mabiyansa ba. Kai da kace manzon Allah bai isa ba, yau kai ne ka isa? Kaga ɗan abu ta kaza? Astaghfirullah atubu ilai.
Mutane da yawa suna shiga cikin ƴan uwa wanda suka fara fahimtar da'awar Qur'ani, sai mutum ya shiga sai ya ce maka ai almajirin Alkashinawi, ai cewa almajiri na. Da yawa suna ƙarya da ni cewa almajiri na ne. To duk wanda ya zo ya ce maka almajiri na ne, amma kaga sallar shi ta sha bamban da irin taka sallar, kaga azhar ta yi bai yi huɗu ba, la'asar bai yi huɗu ba, maghrib bai yi uku ba, isha'i bai yi huɗu ba, asubahi bai yi biyu ba, juma'a bai yi biyu ba, to domin Allah ba almajiri na ba ne. Wanda ita ce gaskiyar magana ba.
A'a, Kashinawi, ai ba zancen almajirinka ake ko ba almajirinka ba. Ka ce ga ayar da ta ce azahar raka'a huɗu ce, duk wanda bai yi azahar raka'a huɗu ba to bai ba alqur'ani ba. Ka ce ga ayar da ta ce asuba raka'a biyu ne. Ka ce ga ayar da ta ce magariba raka'a uku ne. Ka ce ga ayar da ta ce sallar isha raka'a huɗu ce. Ina ba da muna fahimta jama'a. Cewa za ka yi ga ayoyin da suka lasafta, ga ayoyin da suka faɗi adadin raka'o'in. In baka yi aiki da ayoyin ba to baka ba alƙur'ani ba. Ba wai in baka yi azahar raka'a huɗu ba to ba ɗalibi na ba ne. Kai wane ne? Kai annabi ne? Allah ne ya aiko ka? Annabin da Allah ya aiko ka ce bai isa ba. Kai kuma yau ka zo kana cewa in ba a yi sallah raka'a huɗu ba to ba a bi ka ba, ba ɗalibinka ba ne. Wanda bai yi azahar raka'a huɗu ba ba ɗalibinka ba ne. Wanda bai yi magariba raka'a uku ba ba ɗalibinka ba ne. A'a, ya zancen ba ɗalibinka ba. A'a, abin da ake so ka ce wanda bai yi magariba raka'a uku ba ne to bai ba alƙur'ani zalla ba. Ka kawo masa inda alƙur'ani ya ce a yi magariba raka'a uku. Idan ka kasa to kaga ya tabbata cewa lallai fa buhita allazi kafar, lallai fa buhita allazi kafar. Ina ba da muna fahimta. Lallai ya tabbata ku jagorori ne na kafirci, jagorori ne na ƙaryata manzon Allah, jagorori ne na ƙaryata alƙur'ani, jagorori ne na rusa addinin Allah. Wannan ya tabbata ba yanda ka iya. Ina ba da muna fahimta. Wai in ba ya zahar raka'a huɗu ba to kai ba ɗalibinsa ba ne. A dama cewa kai a zo abu Kashinawi ko cewa kai a zo abu alƙur'ani. Da'awarka me ka rubuta ne a social media? Ba cewa kai a zo abu alƙur'ani ba, ƙur'ani zalla kuma? Kace a zo abu ƙur'ani zalla ba fahimtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba haka kace ba Kashinawi? Kace a zo abu alƙur'ani zalla kuma ka zo kana cewa wai wanda bai raka huɗu ba to ba ɗalibinka ba ne. Ina ruwan mutum da kai bare ya zama ɗalibinka? Ai mutane ƙur'ani suke so su bi, ba ka ce abu ƙur'ani zalla ba? Ka gaya musu a ina ne ƙur'anin ya ce su yi raka'a huɗu. Kai waye a cikin addini? Ina ne, a wacce aya Allah ya ce a bi ka? Bare kai zaka gaya wa mutane adadin raka'o'in sallah. Ka ce manzon Allah bai isa ya faɗa ba. Ka ce a ƙaryata hadisai, hadisan manzon Allah ba su isa su gaya mana adadin raka'o'i ba. Yau kai kuma ka zo kana gaya wa ɗalibanka adadin raka'o'i, kuma kana cewa duk wanda bai karɓi maganar ka ba ka barranta daga gare shi, ba ɗalibinka ba ne. A'a, a'a, a cikin nau'uka na ababen shaye-shaye, da Allah me kake sha ne Kashinawi? Da Allah gaya mana. A nau'uka na ababen shaye-shaye, ni dai ban san su ba, na san dai wiwi, na san dai tabar wiwi. Eh, na ji ana faɗin tabar wiwi, ana cewa akan sha a abin nan. To banda wiwi ɗin an ce akwai abubuwa da dama. Da Allah a cikin kayan shaye-shaye me kake sha?
Ka zo ka ce abu Qur'ani zalla, yau kuma ka zo ka wajabta wa mutane ka ce sai sun bi ka bayan ka hana su bin manzon Allah. Jama'a da Allah taya ni dubawa, a taya ni dubawa idan ina yin magana ta hankali, idan ina yin magana wacce ake fahimta, da Allah a taya ni fahimta. Mutanen da suka ce manzon Allah bai isa ba, suka ce hadisan manzon Allah ba su isa ba, suka ce ba za a bi manzon Allah ba, hadisan manzon Allah ba su isa su gaya mana azahar raka'a nawa bace, hadisan manzon Allah ba su isa su gaya mana magariba raka'a nawa za mu yi ba, hadisan manzon Allah ba su isa su gaya mana asuba raka'a nawa za mu yi ba. Kaji wai yau shi kuma shi yake faɗin azahar raka'a nawa ce, shi yake faɗin la'asar raka'a nawa ce, shi yake faɗin magariba raka'a nawa ce, shi yake faɗin asuba raka'a nawa ce, ba tare da kuma ya kawo aya wacce ta nuna cewa ga adadin waɗannan raka'o'i ba. Ka kasa nuna inda aya ta nuna adadin waɗannan raka'o'i, kuma ka ce dole kuma wai ayi abin da ka faɗa. A'a, ba za a bi manzon Allah ba kuma a zo a bi ka. La haula wala quwwata illa billah. To wallahi duk wanda ya ci gaba da bin waɗannan mutane, ni dai ban san wani jaki a faɗin duniya da ya kai shi jakantaka ba. Duk wanda ya ci gaba da bin waɗannan mutane, suna ɗora shi akan wannan tafarki na kafirci, suna ɗora shi akan wannan tafarki na ƙaryata hadisan manzo Allah, to wallahi ni dai ban san wani jaki da zai halitta da Allah zai halitta wanda ya kai wannan mutum ba. Wallahi ina gaya muku alarammomi, in dai kuka ci gaba da bin waɗannan mutane, to ni dai ban san wani jaki da Allah zai halitta wanda ya kai ku jakanta ba. Mutane su raba ku da manzon Allah ƙarara, su ce muku manzon Allah bai isa ba, hadisan manzon Allah ba su isa ba, ku yadda. Yau kuma su zo su ce muku su ne suka isa, su ne suka isa su bayyana muku ya za a yi addini, kuma ku yadda su sun isa, hadisan manzon Allah ba su isa ba. Kuma ku ce wai ba za mu ce ku jakuna ba ne, kuma ku ce wai ku ba wai ba za mu ce ku dabbobi ba ne. Haba jama'a, ai ba ku yi mana adalci ba. Ai in dai ba mu ce ɗan tatsi ne, dabba ne, dabba ne jaki lamba ɗaya a faɗin duniya, ai ba a yi mana adalci ba. Ɗan tatsina ma in ya hana mu mu kira shi jaki, ai bai mana adalci ba. Mutane su hana ka bin manzon Allah, kuma su zo su ce ka bi su dole, ka bi su dole akan abin da ba su kawo aya ba. Ina ya kawo ayar da ta ce azahar raka'a huɗu ne? A ina ya kawo ayar da ta ce magariba raka'a uku ne? Kuma ya ce dole sai ka bi shi akan haka. Can kuma ya ce maka manzon Allah ba kada ka bi manzon Allah, ka yadda. Nan kuma ya ce shi ka bi shi dole, kuma ka yadda. Kuma ka hana mu ce kai jaki ne. Ai ba kai mana adalci ba, dan tatsi ne. Fi sabilillahi, fi sabilillahi, dan tatsi ne, ba kai mana adalci ba. Haba da Allah, haba da Allah, haba da Allah. Yaushe za mu tsaya mu taɓata lokaci akan wannan magana? Jama'a, nan za mu dasa aya. Duk wanda yake da ƙarin bayani ya kira mu akan wannan lamba. WhatsApp call only, kamar yadda muka saba faɗa. WhatsApp call only. A kira ta WhatsApp kawai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Kana magana da Aliyu Adam Muhammad daga unguwar Ɗorayi ƙarshen waya.
Aliyu Adam daga Ɗorayi. Mala Aliyu, muna maraba da kai. Bismillah, Mala Aliyu.
Malam Baffa Hotoro, da farko dai muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin, Allah ya amsa. Nagode.
Kuma muna daɗa roƙon Allah, Allah ya biya maka dukkan wasu buƙatunka duka na duniya na alkhairi.
Amin, amin, ina godiya, nagode, Allah ya amsa.
Wannan mutumin Alkashinawi, wannan mutumin da ka ɗauko gabarsa, gaskiya yana halakar da mutane fiye da yadda baka tunani, Malam Baffa Hotoro.
Na'am.
Saboda a fuska zaka ga kamar ba ɗan Ƙur'ani ba, haka yake cin mutane da buguzun, sai ga kamar ba ɗan Ƙur'ani ba.
Kama ba ɗan Tatsina ba.
Mutane da yawa ba sani ba, kamar ba ɗan Tatsina ba, Malam Baffa Hotoro. Mutane ba sani ba da ana ta bin sa kamar malami, to yanzu ne yake daɗa fitowa da kafircin nasa da zindiƙancin nasa a fili, kowa yana.
Na'am, na'am.
Saboda haka Malam Baffa Hotoro, wannan abin da aka ɗauko muna goyon baya, a ci gaba da zafafawa, a ci gaba da tsine musu, muna kuma roƙon Allah, Allah ya daɗa tsine musu albarka in dai ba za su gyara ba.
Amin, amin, Malam Aliyu, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah, na gode sosai.
Allah ya saka Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Ba masoyinka ne Ibrahim Muhammad Garba daga ƙasan Kamaru.
Malam Ibrahim daga ƙasar Kamaru. Malam Ibrahim, muna maraba da kai. Bismillah.
Wato malam, ya kamata wani ɗan bidi'a faɗin Najeriya ya miƙa mishi maka ya gode.
Na'am.
Saboda wato malam, ya kamata duk wani ɗan bidi'a faɗin Najeriya a duniyar Hausa ya buɗe baki ya ce maka ya gode.
Yayi mun godiya ko?
Saboda Allah da ya aka ne maka godiya.
Eh. To ga ya musu da yi musu bayani muga za su yadda.
Saboda kana taɓa tushe ne malam, wato abin da aka ɓoye kana ji aka buɗe wannan ƙofar, abin da aka ɓoye abin ba taɓa ji ba. Kana da kai ƙoƙari ka wahala ka tsakuro hujja ka faɗa.
Eh.
Aiki ne mai yan gaske, aiki ne baki kirin, abin da ba taɓa ji ba ana ji a bakin ka a fuskar ilimi, a karatu kake karantawa, karatu a nan kake musu karatu malam.
Eh, na'am.
Ya kamata su yi maka godiya, inda dama ma su yi maka albashi, saboda wannan aiki ne baki kirin kake malamin wuyan gaske.
Eh. To shikenan, bari mu ga yan bid'a za su yadda.
Sufaye ya kamata su buɗe kunne. Amma za su dan Allah ya da.
Muna godiya Malam Ali, Malam Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode malam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina muku fatan khairi, Malam Baffa.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Isa Abdu daga nan Benghazi, Libya.
Malam Isa Abdu daga Libya, muna maraba da kai Malam Isa. Bismillah.
Ina muku fatan alkhairi. Gaskiya wannan shiri da wannan tambayoyi da kai yayi kyau insha Allah. Kuma ina ƙarfafa muku gwiwa, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin, amin. Nagode sosai, muna godiya.
A ci gaba da wa'azantar da mu insha Allah, muna ganewa ko lokaci insha Allah.
Amin, amin, nagode. Muna godiya sosai, jazakallah khairan.
Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Baffa, barka da wannan lokaci.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Kana magana da Abdulsalam.
Malam Abdulsalam daga ina?
Daga nan Kaduna.
Malam Abdulsalam daga Kaduna, muna maraba da kai Malam Abdulsalam. Bismillah.
Na'am. Da Allah ni wani dan tsokaci nake so in yi.
Bismillah Malam Abdulsalam.
Yauwa, yanzu Malam Baffa kana so kamar da 'yan ɗarika da su waɗanda kuke kira 'yan tatsi ne su tuba ne su dawo kan sunna gaskiya, abu daidai, a aiki da daidai?
A to in ba haka baya za in ba haka nake so ba, ai ba zan musu bayani ba.
To jakuna kuma fa kake kiransu 'yan iska kaza kaza, wani kala usulubi haka.
To ai Malam Abdulsalam, ka san menene ɗan ƙarin bayanin da zan ce ba zan ce baka sani ba, ko in ce dai bai bayyana gare ka ba.
Ina jin. To ina saurari.
Shine kausasawar da faɗin lafuza masu kaushi ga wanda ake kira zuwa ga Allah, ake kira zuwa ga daidai, wannan baya nufin ba a nufin ya shirya. Akwai lokacin da kausasawar shine abin da ya dace da shi, kuma hakan ba korarsa ba ne.
Eh, gaskiya ne. To
Ba korarsa ba ne.
amma ni ban jin ba na jin wanda za
Ya haƙuri Malam Abdulsalam, Malam Abdulsalam, ba musu nake so mu yi ba.
ina sauraron ka.
Kana ji na, malam?
Eh, ina jin.
Allah ta'ala ya ce, Allah ta'ala ya kawo mana maganar Musa, annabi na Allah.
Eh,
Annabi Musa ya kalli Fir'auna ya ce, wa inni la azunnuka ya Fir'aunu masbura.
eh, na'am.
Annabi Musa ya kalli Fir'auna ya ce, ya kai Fir'auna, lallai na tabbata ina da yaƙini kai tsinanne ne, Allah ya tsine ma albarka.
Eh, to amma ba ke sa shi hakan ba.
Tsaya, ya haƙuri mana, kada da na kawo kai ƙoƙarin turewa, tsaya in ƙarasa.
To ina sauraron ka babba.
Annabi Ibrahim alaihi salam, mutanensa suka taru, yana kiransu zuwa ga Allah, yana kiransu zuwa ga tauhidi. Yace musu, uffil lakum walima ta'buduna min dunillah. Yace Allah wadaranku, Allah wadaran abin da kuke bauta koma bayan Allah. Tir da ku, tir da abin da kuke yi. Da haka idan muka ce duk lokacin da aka kausasa wa wanda ake kira, duk lokacin da aka kausasa to an kore shi ne, ba a so ya shirya.
Eh,
To wannan magana tana da haɗari, domin za ta game har da annabawa a guraben da suka kausasa. Allah ya sa kana fahimta ta.
To kai yanzu ina fahimta, kai yanzu annabi kai
Don haka ni ban ƙi ba, kana ji na, ban ƙi ba, na sha faɗa cewa da'awa tana buƙatar tausasawa, akwai kuma inda take buƙatar kausasawa.
da kausasa
Amma muka kafa doka, muka kafa ƙa'ida, muka ce duk wanda ya yi wani lafazi na kausasawa to wannan ya kori mutane, baya so a shirya.
gaskiya.
To wannan ƙa'ida da muka kafa tana da haɗari.
To ai ku ba wanda kuke sassauta ba wanda kuke daga kafa har sauran wahabiyawa ƴan uwan.
Saboda za ta ci karo da ayoyin Alƙur'ani, za ta ci karo da da'awa ta annabawa. Allah ya saka fahimce ni, Malam Abdulsalam.
Ina fahimtar ka, ina fahimtar ka babba.
Yawwa, to Allah ya saka ma da alkhairi.
To ai na ga.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da aiki.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Abdullahi Hassan daga Bauchi.
Malam Abdullahi Hassan daga Bauchi, muna maraba da kai, bismillah.
Nace muna ƙara godiya ga Allah, sannan kuma muna godiya gare ka a bisa wannan jajircewa da kuma aiki da ɗauko na wayar da kan al'umma, musamman magana da na ga ɗauko akan alarammomi na Alƙur'ani.
Na'am.
Na su dinga su samu wayewa, ma'ana kansu ya waye, musamman akan waɗannan mutane 'yan tatsini, 'yan kalakatu.
Eh.
Saboda yanzu jiya muke magana da wani almajiri a unguwarmu.
Eh.
Yake gaya mun cewa akwai wani malamin su wanda yake da wannan aƙida na Alƙur'ani zalla, ma'ana kan cewa da Alƙur'ani ne kaɗai za a yin addini.
Eh, ma'ana ƙaryata hadisai. Eh.
To sai na'am, kada ta hadisai. To sai na kunna karatunka, da yake na misin karatun ban ji ba da daddare, sai nake na kunna da safe akan karatun da kai akan su, wani karatu da kuka bai da kai da Abu Aman.
Eh.
Sai yake ce mun wannan wani malami ne, ya je yana akan wani abu, sai nake ce masa wannan shine Malam Baffa Hotoro.
Na'am. Na'am.
Yake cewa da Allah idan da dai samu odiyon karatun ne yana so, sai nake masa gaskiya ban san yanda dan samu odiyon ba.
Eh.
To bayan mun gama shi ne yake gaya mun cewa gashi gashi abin da ke faruwa, malamin su kaza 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 da makamantan irin wayannan.
Eh.
To sai yake gaya mun cewa yawancin su ƴan makarantar alarammomi ne na Alkur'ani.
Eh.
Kuma su ne ake so a ɗaura su akan wannan hanya na Alkur'ani zalla, ma'ana kan cewa addini da zallan Alkur'ani za a yi ba da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a karyata hadisan Annabi.
Eh, a ƙaryata hadisan manzon Allah, sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To da yanzu ne da na kunna sai na ji gaban da kake magana akan alarammomi shi a hankali da wayannan mutane.
Na'am. Eh, shi yasa
Wannan shine dalilin da yasa ne na'am.
Eh, shi yasa kaji ina yaban su alarammomi.
Na'am.
Ina yaban su, ina faɗin alkhairi a kansu, saboda mutane ne masu tsada a cikin al'umma. Mutumin da zai haddace Alƙur'ani ba ƙaramin mutum ba ne.
Gaskiya
Mahaddacin Alƙur'ani ba ƙaramin mutum ba ne a cikin addini.
gaskiya ne. Gaskiya ne.
Darajarsa ta wuce misali.
Gaskiya
Mutum ne mai daraja wanda zai zama jagora wajen bin Allah, wanda zai zama jagora wajen karantar da addini, wanda zai zama jagora wajen tarbiyya.
gaskiya ne.
Mahaddacin Alƙur'ani mutum ne mai kima, mai daraja a cikin addini.
Gaskiya.
To amma a ce wannan mahaddacin Alƙur'ani shi ake farauta, ana jefawa cikin kafirci, ana mai da shi zindiki, ana haɗa shi faɗa da Alƙur'ani, a haɗa shi faɗa da Allah, a haɗa shi faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan babu sharri, kaga babu makirci wanda ya kai wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi yasa nake so waɗannan alaramomi su fahimta.
Wannan gaskiya.
Sannan game da sauti kuma, muna da majmu'a a WhatsApp, muna da majmu'a har sama da guda biyu a WhatsApp waɗanda ana sauke wannan audio duk lokacin da muna gama wannan karatun zaka tsince shi audio a wannan abin nan WhatsApp groups da muke da su.
Na'am. To Malam Baffa, ta yaya da samu shiga cikin gurbin?
Eh, sai ka yi magana akan wannan lambar, ka yi min magana akan wannan lambar, sai in tura maka da link ɗin.
Ba kuma insha Allah.
Allah ya datar da mu.
Muna maka fata alkhairi.
Jazakallahu khairan.
Na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah shiga ta, ina maka fata alkhairi.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Sani Usama daga Funtuwa, jihar Katsina.
Malam Sani daga Funtuwa. To muna maraba, Malam Sani.
Sani Usama.
Sani Usama, bismillah Malam Sani.
Eh malam, na kira ne kawai in ma godiya kuma in ƙara ma fata alkhairi a bisa hidimar da kake ma addini.
To Allah ta'ala ya amsa, Allah ya amsa Malam Sani, ina godiya. Nagode.
Malam, gaskiyar magana malam, matuƙar in ba kun ci gaba da tona mana asirin waɗannan miyagun bayan Allah ba, al'umma da yawa za su halaka.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, babu mai yi.
Dan Allah, dan Allah, ku yi
Babu illa man rahimallah, sai kaɗan, sai kaɗan.
ƙwarai kuwa ku yawwa, ku yi ta haƙuri, ku yi ta haƙuri.
To mu ma muna yi ana surfa mana ashar. Mu ma muna yi ana surfa mana ashar.
Yawwa, inda yake so in je kenan, ka yi ta haƙuri da zage-zagen wasu wawaye daga cikin waɗanda suke yi ma, ka yi ta haƙuri. Dan Allah malam, a ci gaba da tona asirin waɗannan miyagun bayan Allah da suke doron ƙasa, wanda ba su da aiki sai ƙoƙarin halakar da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, haka ne, haka ne.
Dan Allah a yi haƙuri a ci gaba da wannan hidima. Allah ya saka ma da alkhairi, Allah kuma ya cika mahaifanka.
Amin, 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 nagode, nagode sosai.
Kawai da abin da na kira ka kenan malam.
Muna godiya Malam Sani, mun gode sosai. A jama'a, nan za mu dasa aya, Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.